To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Na san daga yanzu dai da ganin inda nake kun san ina karkara. Kuma wannan gari gari ne na ƙaramar hukumar Minjibir wacce take a jihar Kano, wanda na san da yawa mutane ba su san ina ne ƙaramar hukumar Minjibir ba. To amma ku ɗan biyo ni kaɗan domin in baku labarin da nake so in baku. Na san sau da yawa mutane suna kallon wasan gargajiya na dambe, amma wai ba su san cewa wannan wasa ya canza zani ba. Domin wasa ne yanzu wanda yake an tsarkake shi, an gyara shi, ya dawo tamkar za ka yi kallo a cikin gidanka. Na san masu kallo sun san waye Umar Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, wanda yanzu a ranar Ladin nan mai zuwa shine ranar da zai kulle wasansa, kuma sai mu ce sai bayan azumin watan Ramadana. To amma a wannan rana ta Ladi fa, na san masu kallo ba ku san abin da ya shirya muku ba. An shirya muku gagarumin wasa wanda kun san aka ce kullewa za a rufe ko taro ne aka ce ranar rufewa. To wannan rana fa rana ce ta daban, rana ce ta musamman. To don haka masu kallo, ranar da za a ce za a kulle wannan wasa a Marbanyanya a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Umar Ɓamɓarewa, na san abin zai baku mamaki. Na san kun gani tare da yarinya ta Husna, wanda yake tare da ita ni ma kaina zan je kallon wannan wasa a wannan gida. A ranar an ware inda masu mata wanda kuka matanku na aure za su zauna da 'ya'yanku, za ku zauna ku kallon wannan wasa wanda za a kulle wannan wasa a ranar Ladi, wasan damben gargajiya. Umar Idris Ɓamɓara shine mai gidan dambe na farko wanda ya gyara wannan wasa ya maida. Na san za ka iya zuwa da matarka da 'ya'yanka, an ware muku wuri, an killace muku wuri inda za ku zauna ku kaɗai. Wannan waje na masu aure ne kawai da 'ya'yansu da matansu, wanda a wannan rana rana ce wanda aka fara, za a ce zan ce shine ran da aka fara buɗe wannan wuri inda masu aure da matansu da 'ya'yansu za su zauna su kalli wannan wasa. Mai kallo, ka bani labari a comment section cewa za ka iya zuwa da matarka ka kalli wannan wasa. Na san dai wannan wasa an tsarkake shi yadda kake tsammani. Wasu suna ganin cewa wannan wasan damben gargajiya kamar wani abu ne wanda ya wuce, za mu iya cewa wasu suna kallon sa a matsayin wani abu kamar abu na banza ko kuma wasa ne wanda za mu iya cewa ba mutanen kirki ba sa. To abun ba haka ba ne. Wannan wasa yanzu ya tsarkake shi, kwamishinoni, gwamnoni, shugabannin ƙasa suna zuwa su kalli wannan wasa. Da haka su suka tsarkake wannan wasa, suka ba masu gidajen wannan dambe shawara suka tsarkake wannan wasa domin mai iyali, mai mata da 'ya'yansa, za ka iya ɗaukan matarka da 'ya'yanka kamar yadda za ka je garden, wato filin shaƙatawa, ka kalli kai kallo. Haka yanzu za ka je gidan dambe da matarka da 'ya'yanka ka kalli wasa ka tashi, ba wanda zai takura maka. Don haka ranar kulle wannan wasa na dambe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, mai kallo, kun kamar yadda na gaya, kun ga 'yata Husna, yanzu haka ina garin Minjibir, ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano, inda a nan aka haifi mahaifiyata. Kuma ni daga nan garin zan tashi in yi takakkiya domin zuwa wannan gari na Marbanyanya domin in je in bawa ido na, in bawa ido abinci, domin wannan wasa yanzu kamar yadda na gaya muku ya zama abin nishaɗi, abin burgewa ga ɗan kallo. Don haka akwai Sarki Alƙanin Bello, sarki mai tuta uku, akwai wato Sarki Garkwancin da tsohon sarki kuma wanda za su fafata wasa a wannan rana. Sannan akwai ayi kullun garkuwan Goje, wanda shi zai fafata da dogon dogon Mai Takwasara a wannan rana. Zan iya cewa mai kallo fa, idan 2,000 ka biya ka kalli wannan wasa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, to wallahi inda zan ce ka ƙara 1,000 ma zaka ce eh lallai ne maka adalci, domin wasan da za a fafata a wannan rana, wannan wasa biyu da na gaya muku kawai, wasan Dogo Mai Takwasara, kai wasan Sarki Alƙanin Bello mai tuta uku da kuma Sarki Garkuwan Cindo, wanda shi ne za a yi shi ne dan bana naira ɗaya har ₦500,000. Sannan za a sake fafata wasa tsakanin ayi kullun garkuwan Goje da shi da dogon dogon Mai Takwasara. A ranar ya albishir ya ce wallahi sai ya ɗaukan wa wato Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda fansa a wannan rana. Don haka akwai wasanni daban-daban, akwai Mani Shagon Garkuwan Cindo, ƙani ga Garkuwan Cindo ɗin, sannan kuma zai fafata da shi da Bahagon 'yan sanda, wanda shine ya buge wato Bahagon Zayyanu har sau biyu yau da gobe. Don haka a wannan rana fa mai kallo, wallahi kada ka bari a baka labari. Kamar yadda na gaya kun ga 'yata ce wannan Husna, da ita za a fafata. Husna, zaki je ki kalla? Ce ne eh. Zaki je ki kalli wannan wasa a Maraban Nyanya? Dan Allah, kallon yana burge ki?
To mai kallo, kada ka bari a baka labari fa, kada ka bari kallo barka. Kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri namu. Yau gani tare da Shagon Amadi, alƙalin wasa kuma tsohon ɗan dambe, wanda a yanzu haka yana nan jihar Nasarawa, wanda yake fuskantar ajo ranar Ladi, rana ita yau kenan ko? Rana ita yau. Wanda wannan ajo za mu iya cewa ajo ne wanda gaskiya za a daɗe ba irin an daɗe ba irin wannan ajo ba a Najeriya gaba ɗaya. Tunda dai na farko dai akwai manya-manyan 'yan dambe wanda za su zo wannan ajo ranar Ladi, sannan akwai manya-manyan masu hura wasa irin su Sale, irin su Femi Shagon Ali Zuma da dai sauran manya-manyan masu hura wasa a Najeriya wanda za su zo wannan hura wasa. Kamar yadda kuka sani dai, Shagon Amadi alƙalin wasa ne wanda ya yi zama a wurare daban-daban. Akwai irin su Mamman Bashir Alita, wanda na san shi wannan lazim ne ma wanda zai zo wannan ajo. A Shagon Amadi, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, ka gaida yan kallo.
Assalamu alaikum jama'a, kudu da arewa da gurmaɗa da jamawa, ina gaida kowa, abokan arzika, ina gaida kowa maza da mata, ina wa kowa fata na alheri.
Shagon Amadi, kana da ajo ranar Ladin nan, in ce rana ita yau kenan za mu ce ko? Me ka shirya wa wannan ajo naka? Wanda na san cewa wannan ajo ajo ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin ajo a Najeriya. Me ka shirya wannan ajo?
Assalamu alaikum jama'a, wannan ajo ina wa jama'a su zo su ga rugunzumin wannan gagarumin ajo za a shirya, wasa da Idris Ɓamɓarewa ya shirya mani da 'yan wasa da ya gayyato irin su Alƙanin Bello, su Garko Cindo, su Alasan Dogon Dogo na Aisha, Garko Kurma, duk irin wayannan 'yan damban da akwai su da ya zarata wanda aka gayyata suna nan tahe insha Allah. Dama wani aiki ne kai su, ko da ba gansu ba za a gansu satin nan mai zuwa insha Allah, satin sama za a gansu insha Allah.
Shagon Amadi, na san ku alƙalan wasa ba tausayi kuka cika ba. Ku kowa ya faɗi a gaban ku ba wani ku dai iyakacin ku in aka faɗi sai ku ɗaga. Aikin ku kenan. Wanne wasa kake gani wanda shine zai biya 'yan kallo a wannan wasan, a wannan ranar ajanan naka?
Eh, a wannan ranar ajo wasanni kala-kala za a yi, don waɗanda aka gayyata jarumai ne aka gayyata. Kowane wasa zai burge mutane insha Allah, insha Allah.
Eh, akwai wato dambe wanda na san dambe ne wanda duniya take so ta kalla, Garkuwan Cindo da shi sabon sarki Ali Kanin Bello. Wannan dambe dambe ne wanda zai ke ɗauka hankali. Sannan akwai damben da yanzu ya fi ɗauka hankali a duniyar dambe, shine damben Ayi Kullum da kuma Dogon Dogo. Ya kake kallon wannan dambe a wannan gidan dambe ranar Ladin nan?
Wannan Lahadi insha Allah, wannan damban ai jama'a sun san damban ku tunda an taɓa yi gaban su. Sun ga yadda aka ɗaukan wansa, neman wansa ma ne zai ta yi shi Dogon Dogo ko wajen ayi kullum. To Allah ya ba mai rabo sa'a, fatar da za mu yi kowanne cikin su, tunda kowanne yana wani. Ni yanzu na wuce a ce wani ɓangare nake wa ɓangare ɓangare, a bani ɓangare ni uba ne, ni kaka ne ni insha Allah.
Shi yasa na ce ba ku da imani ai, ko kuna da imani?
Imani ai zuwa yake, shi wasa ba aihuwan kan shi yake ba. Mace mai ciki ne, ba a san abin za a aihuwa ba sai an tashi.
Gaskiya ne.
Aihuwa kan shi yake yi, yana iya zuwa da sauƙi, yana iya zuwa cikin wahala, amma ba ma sai ya zo cikin wahala, mun sai ya zo da sauƙi.
Shagon Amadi, na san kana wannan harka ta hura alƙalin wasa sama da shekaru da yawa. Kuma kun ga jiya, kun ga kafin ma alƙalin wasa, kai ɗan wasa ne da wanda ka ji ka san zafin hannu, ka san zafin asumar da kai, ka san zafin kasumar. Eh, Shagon Amadi, ya kake kallon yanda 'yan dambe suke yanzu? Irin wasu 'yan damben za ka ga babu kara, babu kawaici. Idan za a wa ɗan uwansa ajo, za ga ba sa gaggawa su zo inda wannan ɗan uwan nasu yake ajo.
Shi da ma rayuwa, duk abin da kai ma za a yi ma. Mutumin na jama'a kawanni uba ne, kaka ne ni, ko in gayyace ka ko ban gayyace ka ba, a YouTube ka gani, ai ya kamata ka zo wasan.
Inda sai kai ake maka.
Sai kai za a yi ma insha Allah. Duk mai yi za a yi mai, wanda ba yi ko ka ko ba za a samu yi ba domin Allah. Da yawa akwai 'yan damban da ke zuwa ajo, akwai 'yan damban da ba su san zuwa ajo. Yadda kai ma haka za a yi ma. Eh.
Eh, Shagon Amadi, a ƙarshe na san kana da Waɗanda kake so ka gayyata wannan ajan naka, musamman masu gidajenka wanda kake ko da ba su zo ba aljihunsu ya zo kuma sun zo ne. Wa da wa zan baka minti 1 ko ƙasa da minti 1, wa da wa kake so ka gayyata? Na san dai kila bakin ba zai iya ambata kowa da kowa ba.
Eh, a faɗin duniya ni masoya garin gabas da yamma, kudu da arewa, ina gayyata kowa da kowa, maza da mata, yaro da babba, ina gayyata kowa. Ina gayyatan Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, ina gayyatan Umar Daura, ina gayyatan Alhaji Tanko, ina gayyatan Kashi Ankari, ina gayyatan Muhammadu Zirmi, ina gayyatan mutane da wanda na abbata da wanda ba a samu na Alhaji Ƙungiyar Jamawa gaba ɗaya.
Da irin su Alhaji Baba Gambo na ƙungiyar Jamawa gaba ɗaya.
Ina gayyata kowa da kowa, wanda Allah ya bashi ikon zuwa, alhamdulillah, wanda bai samu zuwa ba ya taya mu da addu'a, a yi lafiya a tashi lafiya.
To Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, ranar Ladin nan, rana ita yau kenan, tunda yau muna Ladi 8 ga wata za mu ce ko 9 ga wata, 8 ga wata ko, to ranar Ladi mai zuwa ne ajan Shagon Amadi.
Kyau jama'a kenan.
Don haka masu kallo, akwai wasanni wanda aka shirya wanda na san in masu kallo suka tsaya suka zo wannan ranar ajo, suka zo wannan gidan dambe, za a biya su.
Kai ka san waye Idris Ɓanɓarewa ko?
Eh.
Idris Ɓanɓarewa an yi shirya wasannin shi, gayyata ce kala kala yake yi, shine mai kala kala a Najeriya, Idris Ɓanɓarewa. Allah ya taimake mai taimako, Allah ya taimake mai taimako.
To masu kallo dai, kada ku bari a baku labari a wannan ranar Ladi, kada ku bari kallo ya barku. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.